Dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna. Dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, kun ganni dan gwamna. A dole a kalle ni, a dole ku dube ni, mata ma da sun gani, a dole ku saso ni. Dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna. Dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, kun ganni dan gwamna. Dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna. Dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, kun ganni dan gwamna. Dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna. Dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, kun ganni dan gwamna.
Ladi, me kuke a wajen can? Kuma ke da suwaye?
Ladi, me kuke shiryawa akan ƴar uwata Zulaihat? Domin na je gida na yi magana ita ta ce min ba ta san ki kuma ba ta taɓa ganin ki ba.
Ba lallai ta gane ni ba, domin kuwa ƙawata ce, mun daɗe tuntuni ba mu haɗu ba.
Ba gaskiya bane, domin akwai wani mummunan abin da kuke so ku aiwatar ke da wancan mugayen mutanen.
Suwa nake yi wa aiki?
Kin fi ni sani, domin kina ɗaya daga cikin waɗanda suka jefa rayuwarta cikin matsala.
Ashiru, me kuma na zargi? Dan ina tare da shi kuma sai ya zama na ko mene sai ya zama na laifi?
Wannan kuma ke kika sani, ko menene da kuke aikatawa? Wato so kike ku ƙara jefa rayuwarta cikin matsala kenan.
Abin da kake tunani fa ba haka bane.
Ladi, ni yanzu babu wani magana da ki gaya min yarda da shi, saboda yanda na san ki da yanzu ba haka na san ki ba, domin kin canza da baki.
Ni fa babu wani canza wanda na yi. Tarayya ta da su Diji wani abu ne daban da ko na gaya maka ba lallai ka fahimta ba.
Ke ma gashi nan cikin kankanin lokaci kin canza, kin zama ɓarauniya ƴar damfara irin su.
Kai ka Iya bakinka. Kar ka ɗauka abin da muke yi abu ne mai sauƙi. Abin da muke yi ba kowanne kare da doki bane zai iya. Abu ne muke yi na aiki da ƙwaƙwalwa. Don haka ka san me kake faɗa.
Ni ba na fata na zama irin ku, barayi 'yan damfara wanda ba ku ɗau haram a bakin komai ba.
Kana da damar da zaka iya faɗar komai. Bari in gaya maka, ni a shirye nake in ɗauki mataki a kanka wallahi.
Mataki? To ni kafin ka ɗau matakin, ni zan fara ɗaukan mataki a kanka. Duk sai na tona muku asirin abin da kuke yi.
Ba ka da dalilin da zaka iya hanawa, domin ba abu bane wanda ya shafe ka.
Zuhailat 'yar uwata ce. Baran zuba ido in gani kuna ƙoƙarin cutar da ita ban ƙyale ku ba, ƙarya kuke yi wallahi.
Shikenan, ka hana idan zaka iya, kai kuma sai na ɗauki mataki wallahi a kanka. Ke, shige mu tafi. Ki shige mu tafi na ce. Za ka yi da na sani.
A dole a kalle ni, a dole ku dube ni, mata ma da sun gani, a dole ku saso ni. Dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna. Dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, kun ganni dan gwamna. Dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna. Dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, kun ganni dan gwamna. Dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna. Dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, kun ganni dan gwamna.
Lari, wannan gayan yana bibiyan mu da yawa. Dole mu dakatar da shi.
Dama ai na gaya maka zai kawo mana tangarɗa.
Ki bani labarinsa, kuma sannan ki gaya min abubuwan kunyar da ya a cikin rayuwarsa.
A iya sani na gaskiya, Ashir ba shi da wani tabo ko kuma wani abun kunyan da ya taɓa aikatawa.
Lari, gaskiya abu ne mai wala a cikin wannan rayuwar a ce wai babu wani ɗan adam da ba shi da abun kunya ko kuma wani abun da ya aikata. Amma ki bar labari, ko akan kansa ko kuma a cikin family ɗinsa.
Ko a gidansu bana jin suna da wata matsala ko kuma wani abun kunya da wani ya taɓa aikatawa dukansu.
Lari, sai dai in baki sani ba, amma ai duk duniya ba wani wanda ba shi da abun kunya. Shi yasa zaki ga duk wanda zai matsa min nake yin ƙoƙari wajen bankaɗo wani abun kunya da ya aikata ko kuma wani sirrinsa da yake ɓoyewa. Ko a shi ko a danginsa. Saboda na ga abun kunyan nan da abun faɗe kowa yana ɗan taɓa, in baka taɓawa a danginka akwai wanda yake aikata ko kuma a cikin wasu 'yan uwanka ba za a rasa ba.
Gidansu Ashiru dai yayyinsa su biyu ne, mace da namiji. Macen ta yi aure, shi kuma namijin ma'aikaci ne, yanzu haka yana aiki a Water Board.
A ƙannansa fa, babu wani wanda ya taɓa jawo abun kunya?
Ƙannansa masu biyu ne, ɗaya malaminmu ne a Islamiyya, ɗayan kuma yana jan motan taxi. Gaskiya dai gidansu Ashiru ko da ka faɗi wani mugun abu a kansu babu wanda zai yadda.
Lari, babansa fa?
Babansu ya daɗe da rasuwa. Allah sarki Malam Hassan. Babansu mutumin kirki ne, ba a taɓa kama shi da wani laifi ba ko kuma wani abin kunya har ya koma ga Ubangiji.
Larai, da Allah in tambaye ki mana. Mahaifiyarsa fa?
Eh to, gaskiya dai kamar mahaifiyarsa tana da wata ɗan matsala kaɗan.
Menene matsalarta?
Sunanta Hajiya Ladi. Bayan rasuwan babansa Ashiru ta koma Saudiya da zama, don ina tunanin ta kai shekara 7 a Saudiya. Don yanzu haka ma bata daɗe da dawowa ba.
Na fahimta. Kawai ba ni labarin abun kunya da ta aikata.
Akwai ƙanwarsu da ta haifa bayan rasuwan babansa Ashiru. Don har ana ta raɗe raɗin cewa ba a san mahaifinta ba, ba babansu ɗaya da Ashiru ba.
Dama abin da nake so in ji kenan Lari. Kawai zan ji da komai. Kawai ki bar min sauran abubuwan da za yi.
Amma oga, wani hanzari ba gudu ba.
Ina ji.
Ka san maganan mutane idan aka zo ana ta wannan jita-jitan. Ni fa ina tunanin kamar maganan da mutane suke yi a kanta Yarinyar da ta haifa kamar ba gaskiya ba ne.
Lari kenan. Ai maganar nan da ke gaya mun ko ba gaskiya ba ne ba, za mu mayar da maganar nan gaskiya, kuma za mu gaya wa duniya, kuma duniya za ta yarda da wannan maganar da ke gaya mun.
Ka san mutane yanda suke.
Kawai so nake gaya nan ya fita daga harkar mu. Wannan hanyar ita kaɗai ce muke da ita wanda zai tsorata, zai firgita, zai fita daga harkar mu. Shikenan, shiga mota mu tafi.
Cibiyar Annur Islamic Medicine sun karɓi duniya. Cibiyar karɓar magunguna.
Assalamu alaikum, sunana Khadija Muhammad. Yau ma kamar kullum muna tare da shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine, wato Ibrahim Suleiman.
Dukkan godiya ta tabbata ga Allah Subhanahu wa ta'ala. Da ka ji an ambaci wannan cibiya, shahararren maganin nan na masturbation cleanser shine zai fara zuwa maka a rai. Wannan magani har yanzu na ci gaba da kare kambunsa na nasara a faɗin duniya, domin magani ne da har yanzu ba a samu irin shi ba kaf arewacin Najeriya. Wannan magani yana warkar da dukkanin wasu cututtuka da ɗan adam ya samu sakamakon aikata istimna'i. Kamar da jama'a suke gani, wannan shine masturbation cleanser kit mallakin cibiyar Annur. Magani ne kala shida zuwa bakwai. Duk wata larura da kake da ita a al'aurarka, komai jimawarta a jikinka, kankancewar gaba, saurin inzali, ƙarancin ruwan mani, rashin aihuwa, in Allah ya yarda zaka samu waraka ta amfani da waɗannan magunguna. Saboda haka idan kana fama da wata matsala ko larura, kai tsaye kana iya tuntuɓar wannan cibiya domin samun ingantaccen maganin masturbation cleanser. Wannan cibiya na amfani da wannan dama domin ƙara sanar da al'ummar duniya mun sake buɗe sabbin ofisoshi a birnin Abidjan na ƙasar Abrikos, da kuma birnin Konni na jamhuriyar Nijar, da kuma birnin Duwala na ƙasar Kamaru, da kuma birnin Mina na jihar Niger. 'Yan uwanmu mazauna Libya, za ku iya samun magungunanmu a hannun wakilanmu da ke birnin Misrata da kuma Tripoli da kuma birnin Sabaha. Wannan cibiya tana magance larura irin ta hawan jini, ciwon koda ko ciwon hanta ko larura ta iska, shafar aljanu. Wannan cibiya na magancewa da yardar Allah Subhanahu wa ta'ala. Muna da ofis a birnin Kano, Abuja, Lagos, Yola, Daura, Jalingo, Funtuwa. Muna da ofisoshi a birnin Niamey, Maradi, Difa, Agadas, Arlit da kuma birnin Konni. Muna da ofis a ƙasar Ghana, wato Accra, Kumasi, sai kuma ofishinmu da ke birnin Injamaina. Jama'ar da suke Injamaina, yanzu haka za ku iya samun magungunanmu a birnin Injamaina. Dukkanin wanda ke buƙatar magani kana iya duba lambobin da muka saka, za ka ga sunan garin da kake domin kira ka yi tambaya ko kuma neman aika maka magani. A cikin awa 48 za a sada ka da maganinka a ko ina kake da dar Allah Subhanahu wa ta'ala.
Assalamu alaikum. Allah ka ƙara bai mara kunya kamar yadda jama'a da dama suke karɓar wannan magani na HIV da na sikila suke warkewa. Daga yanzu zuwa kowane lokaci, ya Allah ka bai duk wanda ya karɓe shi sa'a in ya sha ya masa amfani. Ana yin haye na mulki da kuɗi, amma banda inkiya irin tawa, wato suna Gambo. Allah ya saka wa kakanmu Sarkin Aska Abdallah da alkhairi, domin sallarsa ne ta sa na gaji wannan magani na HIV. Sarkin Aska Abdallah yana a garin Katsina a halin yanzu, Ƙanƙarar Local Government. Maganin cutar HIV shi ne yake sai da kansa, har ma kyawunsa ne yakan sa kai karo da shi a media ina yaɗa shi. Komin arhar magani, in aka sha ba a warke ba, to ya zama tsada. Sannan ina yin gargaɗi ga 'yan maganin da suke zuwa wannan cibiya, wato wajena, suke sarar maganin HIV da na sikila, domin a cikin magungunanmu akwai na ruwa, akwai kuma na gari. Na ruwan suna ƙara masa ruwa ne, su ƙara masa yawa, su rage masa ƙarfi, su baiwa mutum. Shi kuwa na garin suna yi masa algus, su ƙara masa yawa, he su rage farahi ƙasa da yadda muke bayarwa suke baiwa jama'a. Duk maganin da aka karɓa a hannunmu aka yi masa irin wannan algus, to jama'a su sani ba fa zai musu amfani ba. Idan mutum yana tantama kuma ya gwada ya gani. Kuma wannan maganin na HIV, komun ƙarancin shekaru na mutum zai iya amfani da shi, namiji ko mace, komun yawancin shekarunsa, idan ya sha maganin cutar tarihi take komawa a jikinsa. In dai na bai mutum maganin HIV a ƙarƙashin wannan cibiya ta Almubaraka, da yardar Allah korar cutar yake da gaggawa ta zama tarihi. Maganin yana da ƙarfi, yakan kawar da cutar da gaggawa take a jikin mai ita da yardar Allah. Cutar sikila, kariya ko normal, wannan shine maganinta. Sikilar da take sa a ƙara wa mutum jini ko ruwa, Cikin hukuncin Allah in ya sha wannan an daina masa shi. Mutanen Nijar suna ce mata cutar emasi. Wannan yana ƙone cutar emasi da gaggawa da yardar Allah. Duk budo ɗaya 5,000 ne. Ma'ana wannan 'yar jarka da na ɗaga 5,000 ce. Akwai ta manya, akwai ta yara. Amma ƙarfin sikilar a jikin mara lafiya idan ya faɗa mana takan sa ya sha robar maganin sama da ɗaya. Maganin yana da ɗanɗano mai daɗi kamar da zuma a ciki. Ba shi da zartsi ko bori ko ɗaci. Malama Zainab, ya ɗanɗanonsa yake?
A gaskiya wannan magani ba shi da tsartse ko baure, ba shi da ɗaci. Kai a taƙaice ma wannan magani yana da daɗin ɗanɗano kamar zuma.
Masu neman babbar cibiyarmu, muna a jihar Kano, Gabasawa Local Government, gari na Karmami.
Mazaunan ƙasar Ghana za ku samu wannan cibiya a Kumasi Roundabout. Sannan a babban birnin tarayya Abuja
za a same mu a Area 1 Afu cikin Resettlement. Muna aiki duk ranar Juma'a da kuma Asabar.
Mazauna jihar Borno
za su same mu a Gwange layin Tanki, gidan Abubakar Sarkin Aska. Muna aiki duk ranar Litinin da kuma Talata.
Ina mazauna jihar Bauchi?
Za su same mu a garin Azare. Muna aiki duk ranar Laraba da kuma Alhamis.
Ina mazauna jihar Gombe?
Za su same mu a garin Billiri, unguwar Fushiya. Muna aiki duk ranar Juma'a da kuma Asabar shi ma.
Muna yi wa Allah godiya da yake ba mu dama mu shiga daji gurin neman muku ingantattun magunguna waɗanda za su warkar da dukkan lalurar da ke damun ɗan adam. Daga cibiyar mu ta Al-Yusra Islamic Medicine, kamar cutar HIV da al'umma da dama suka ɗauka cewa babu maganinta. Tabbas babu wata cuta da Allah Subhanahu wa ta'ala ya saukar face ya saukar kuma da maganinta, kuma ya sanar da shi ga wanda ya so. To alhamdulillahi, mun karɓi lambobin yabo a gurin al'umma da dama da muka ba su maganin cutar HIV kuma suka warke da izinin Allah. Muna zurfafa bincike, sannan muna ƙoƙari wajen shiga dajijjika daban-daban domin binciko muku ingantattun magunguna, itatuwa, haɗi da tsirrai kan koyarwa ta addinin Musulunci. Ina masu fama da matsala ta istimna'i, ma'ana masturbation, wasa da al'aura domin biyawa kai buƙata. Domin shi yake kawo kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa da kasala da kuma yawan bugun zuciya. Da tsinkewar maniyyi ya hana mutum haihuwa. Yana kawo yawan mantuwa, sa'annan in yayi yawa yakan taɓa ƙwaƙwalwa ta ɗan adam. Wannan kaɗan kenan daga illolin da istimna'i yake haifarwa. To cibiyar Al-Yusra ta tanadar muku sahihin magani a kansa, wanda idan mutum yana so ya daina bai daina ba, idan muka ɗora shi a kansa zai daina yin sa da izinin Allah. Ina masu fama da hepatitis A ko B ko C ko kuma ciwon koda. Duk wata cutar da ke damun ɗan adam tun daga tsakarka har zuwa tafin sawu. Muna da ƙwararrun ma'aikata masu gwaji da bincike wanda suke gwada mutum kamun su ɗora shi kan irin maganin da ya dace da irin jinyar da ke damunsa. Muna hulɗa da al'umma daidai ƙarfinsu, ba ma tsawwalawa duk wanda ya zo neman taimakon magani a cibiyar Al-Yusra da izinin Allah. Muna yi mutanen garin Saminaka albishir.
Ranar 21 ga watan Nuwamba.
Zan zo cikin garin Saminaka ni da kaina domin gudanar da aikin magani a cikin stadion da ke cikin garin Saminaka har na tsawon sati guda.
Ranar 7 ga watan Disamba.
Zan kasance cikin garin Maiduguri ni da kaina domin gudanar da aikin magani a ofishinmu da ke bakin makabartar Gwange, Marhaba Plaza, na tsawon sati guda da izinin Allah. A ranar 21 ga watan Disamba zan gudanar da aikin magani har na tsawon sati ɗaya a cikin garin Kano. A ofishinmu da ke kan titin Zuru, daidai gadar Dangi, SKY Plaza, Bene hawan farko, shago mai lamba 53. Haka kuma cikin ƙasar Nijar muna Maraɗi, za a same mu a Agadas, za kuma a same mu a cikin garin Yamai. Mutanen Libya za ku iya kiran wannan lambar domin tuntuɓar ofishinmu inda yake a cikin ƙasar ku da izinin Allah. Duk lambar da kuka ga an rubuta suna a ƙasanta, lambar garin ne, insha Allahu za ku iya kira ku tuntuɓi inda ofishinmu yake. Sa'annan muna tura saƙonnin magungunanmu a duk inda mutum yake a faɗin duniya ya isa hannunsa cikin aminci da izinin Allah.
Shikenan, shiga mota mu tafi.
A dole a kalle ni, a dole ku dube ni, mata ma da sun gani, a dole ku saso ni. Dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna. Dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, kun ganni dan gwamna. Dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna. Dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, kun ganni dan gwamna.
To, ni dai zan shiga. Zan je in sami Mamar mai magana da ita. Idan ta kama ku shigo to, in kuma mun daidaita maganar ba sai kun shigo ba.
To amma Faisal, da Allah ka ba abin a hankali. Da Allah.
To, ai dole na ku. Mutum zai shiga gidan surukai ne ya rawa kai?
Ina ba.
Maryam, wanda kike nema ne har yanzu dare yamma na yi ba ki zo ki kai ni wajen wannan mutumin ba ne?
Assalamu alaikum.
Amu alaikum assalam. Malam Faisal.
Mama mun lafiya.
Ya gajiya? Ya gida? So masha Allah. San da zuwa.
Na ga kun shirya unguwa za ku je ne?
Wallahi kaga fita zami, wai za ta raka ni gun telan da muka ba ɗinki, har yanzu ya gagara mana ɗinkin mu. Sai wani kai shi ce ta raka ni dai in je in gani da kaina. Zuwa da kai ya fi saƙo.
Mama, Suhailat ba ta nan ne?
Ah, ba ku yi waya da ita ba ne?
Mun yi waya da ita, amma ba ta gaya min cewar ga inda za ta ba.
To ni dai da za ta fita ce min ta za ta je wajen gyaran kai. Amma duk yadda aka yi yanzu na san an gama, tana hanya, ba za a daɗe ba za a ganta ta shigo yanzu nan. Ya na ganka a cikin wani yanayi kamar dai akwai matsala?
Gaskiya mama, ke ba wacce zan ɓoye komai ba ce.
So.
Akwai matsala gaskiya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Matsala?
Babba ma kuwa.
Zan iya cewa wani abu ba za ki ga laifina ba?
Me za ki ce uwar gulma, yau kuma da me kika zo?
Yau ba da gulmar kowa na zo miki ba. Wani abu na lura da shi wanda kika kasa ganewa. Gayan da zaki aura ya zama kiyashi. Anya bai ɗauko abin da ya fi ƙarfinsa ba kuwa?
Ke fa 'yan rainin hankali ce, wa ya faɗa miki na fi ƙarfin shi? Shi ma faɗan gidan manya ne.
Duk da haka, a tsakaninki da shi da akwai tazara sosai.
Haka dai kuke cewa, amma ni dai me yasa ban fahimci haka ba, ban sani ba.
Bari ki ji na gaya miki, idan ta tambaye ki, ki gaya mata ki ce wallahi bata san kanta ba. Ke bari ki ji na gaya miki fa, wallahi in ni ne da jikin nan naki da diri da kyan nan naki, wallahi duk ƴaƴan shugabannin nan ba kowa zan ce ina soyayya da shi ba. Wallahi haka za ki gaya mata. Na ga kin yi sokoko da ke uwa ba ki da amin nan. Iya? Ban ga kina wani abin da ake sai kina Allah ne na fi son mace wadda za ta Allah wallahi, amma ba matsala. Ba komai, kawai haka za a yi.
Kin san shi aure nufi ne na Ubangiji. Allah ya riga ya kaddara Faisal ne mijina. Na san na fi Faisal komai, to amma ya zan yi?
Ya dai samu dami a kala. Wai nawa ma ya biya sadaki?
200,000.
Gaskiya da sake. Ba ni nan shi.
Ki ce masa me?
Miliyan 2 zai biya. Ko kuma ki ce kin fasa aurensa.
Ke dai kin fiye gulma. Ba na son tsugudidi, ke kin cika gulma ko? To ni ba ruwa.
Tun yaushe ka fara ganin canji daga gare ta?
Already kin ga ko a yau na kira ta kusan so 5 ba ta ɗaga ba. A zatona ma idan ta ga miss call ɗina za ta biyo ni. Amma wallahi ko da wasa ba ta kira ni ba. Kuma ina fuskantar ƙasƙanci da wulaƙanci da canjin fuska a wajenta, wanda da ba haka take min ba.
Kafin ka kira ta ba ku yi waya ba su gaya ma wasu maganganu marasa daɗi?
Ba wata magana da ta gaya min mara daɗi. Saboda ni da Zulaihat ba haka muke ba a baya. Amma lokaci ɗaya na ga ta canza.
To, Malam Faisal, na ji daɗi da ka zo ka same ni ka gaya min wannan maganan, baka bar shi a cikin ka ba.
Ni ban ma so in zo in gaya miki ba. To na ga bikinmu sai matsowa yake, kuma kullum al'amari sai lalacewa yake. Shi yasa na zo na gaya miki. Saboda abin yana damuna sosai.
Gaskiya Faisal, abin da zan ce ma ka yi haƙuri. Duk inda ta je za ta dawo gidan, za ta same ni. Duk abin da muka yi da ita zan gaya, za ta gaya mun kuma zan gaya ma insha Allah. Ka yi haƙuri Faisal.
Shikenan mama. Allah ya sa mu dace. Allah kuma ya ganar da ita.
Ka yi haƙuri, na gode. Ka gaida mutanen gida.
Mu tafi kawai.
Ka same ta kuwa?
Ba ta nan. Ta fito.
Amma Faisal, ina ganin in dai ba nisa ta yi ba, me zai hana mu jira ta? Domin na san idan ka haɗu da ita hankalinka zai fi kwanciya.
Wannan ba hujja ba ce. Kana da yaƙinin irin muhimmancin abubuwan da suke gabanmu. Sai kuma mu tsaya jiranta?
A'a Faisal, duk muhimman abubuwan da suke gabanmu bai kai wannan ba. Mu daure kawai mu jira ta.
Shikenan. Ba zan ja da ku ba.
Kenan.
Hello?
Suhailat.
Na'am mama.
Kina ina ne?
Ina wurin gyaran kai ne.
To maza ki dawo gida, ina neman ki.
Lafiya?
In kin dawo za ki sani ko ma meye.
To shikenan mama, gani nan.
To sai kin dawo.
Ha? Bari in canka. Suhailat M Goje ko?
Haka ne, waye kai?
Sunana Faruk El Bashir, ɗan gidan Ambassador El Bashir.
Ban san ka ba.
Eh, haka yake, biki sanni ba. Ina ganin ki a social media, nakan danna miki liking har nakan yin sharing.
Ayya, na gode, a nan ka sani?
Anan na san ki. Ai ke shahararriya ce a social media. Kowa da kowa ya san ki. A wannan lokacin kina ɗaya daga cikin big girls da suke lokaci. Ina mai tabbatar miki an san ki a ko'ina a cikin wannan ƙasar.
Na gode.
A ina za ki je na ganki a ƙafa?
Zan je gida ne.
To ina kika bar motar take na ganki a ƙafa?
Ka san da yake bikina za a yi, daɗi na ya karɓi motata, da zarar an gama bikina zai dawo min da mota.
A yayi mana daidai, domin idan kika samu matsala ba ke kaɗai abin ya shafa ba, har mu masoyanki ya shafe mu. A idan ba za ki damu ba, ki zo in kai ki mana.
A'a, ka bar shi kawai, kan ɗora maka ɗawainiya, na gode.
Da kin san matsayin da kike da shi a wajena da baki faɗa haka ba. Domin duk wani saurayi zai alfahari idan kika shiga motarsa.
Wannan babban nasara ce wacce cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center ta samu a Ivory Coast, Cote d'Ivoire, Libya da ma jamhuriyar Niger cikin Duso, Kamaru, Chad har ma da gidanan Najeriya. Dukkanin muna da manyan-manyan rassa insha Allah. Ga masu fama da matsala na kankancewan gaba, akwai waɗanda Ubangiji Allah haka ya yi su. Bai wuce tsawon yatsa ƙarami, wasu kuma daga baya suka samu waɗannan matsalolin nan. Wasu kuma matsala ce ta sanyi na infection tare da matsala na basir da ma istimina'i ta ja musu. Mu sani istimina'i tana da illa sosai ga lafiyarmu domin takan ja matsala na tattarewar fata, kankancewan gaba tare da sauri na inzali. Istimina'i tana ja matsala na loss of brain circulatory system, yawaita yin mantuwa, yawaita yin rama tare da matsaloli masu yawan gaske. Kuma duk akwai magungunan su a ƙarƙashin cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center.
Wannan shine account namu na kamfani. Dukkanin account number da ka gani ba ta Shifa'un Islamic Medicine Center ba, to ba tamu bane ba, don haka a kiyaye. Ina masu fama da matsala na sanyi na infection, sanyi na kashi, tare da sanyi mai zub da farin ruwa a gaba. Sannan cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center ta kawo muku ingantaccen magani wanda zai magance matsala na rashin kuzari, ƙarancin ƙwayan halitta, tare da sauri na inzali. Ina masu fama da matsalar hepatitis, wato ciwon hanta. Ciwon hanta yana da illa sosai ga lafiyarmu, domin akwai type A, type B, type C. A cikinsu akwai chronic, akwai kuma crisis. Ita kuma crisis ita take bin jini da ma dukkanin family, sai wanda Ubangiji Allah ya kare. Ubangiji Allah ya kare mu ga baki ɗayan mu. Ga masu fama da matsala na HIV, mutane da dama suna cewa babu maganinta. Ku sani, mutane da dama sun zo sun karɓi maganin ciwon HIV a ƙarƙashin cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center, kuma sun warke a cikin sati 2 garanti. Ina masu fama da matsala na iska, sihiri ko kuma sammu? Muna da sirrika masu tarin yawa, ku dai ku tuntuɓe mu. Mutane Ivory Coast cikin Cote d'Ivoire za ku same mu a Abidjan. A Libya kuma muna nan a Misrata da kuma Tripoli. Sannan a jamhuriyar Nijar muna nan a cikin Duso. A Kamaru muna Duwala, a Chad kuma muna nan a Jamaina. A jihar Maiduguri, Borno State, za ku same mu a gaba da gadon Lagos Street kafin Junction in Lagos House cikin Rahama Plaza a shago mai namba B8. Sannan a jihar Kano muna nan a Maidile ta Sabuwar Gandu kafin kwanar gidan kaji a cikin Uwar Sauro Plaza a shago mai namba B6. A jihar Adamawa Mubi za ku same mu a babban hanyar Ahmadu Bello a gaba da Zenith Bank kusa da AA Boka a saman bene El Hussein Multipurpose Hall a shago mai namba B2. Mutanen Taraba Jalingo za ku same mu a kusa da masallacin Juma'a na tashar Road Block a cikin AA Rano Plaza a saman bene. Sannan cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center muna tura maganinmu a duk inda kuke a faɗin duniya cikin aminci da kuma mutuntawa.
Alhamdulillah, godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala a bisa nasarorin da muke samu wajen warkar da cutar HIV. Sunana Sharif Kolomi, shugaban cibiyar bada magani ta Nurul Shabab, wanda muka kore wajen bada sahihin magani cutar HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekara nawa yayi a jikin mutum, muna ba da maganinsa kuma ana samun waraka cikin wata 1 da yardan Allah. Nurul Shabab bata saya iya ba da maganin cutar HIV ba, muna ba da maganin aikata istimnayi, biya wa kai buƙata, wasa da al'aura, wanda hakan yana haifar da kankancewar gaba tare da lalata ruwan mani ya hana haifuwa, rashin ƙarfi, saurin inzali da yawan kasala, yawan mantuwa da ciwon jijiyoyi. Ina masu fama da cutar sikila, yaro ko babba, muna ba da maganinsa kuma ana samun waraka cikin ikon Allah. Matsalar ciwon koda, hawan jini, hepatitis A da B da C, duk muna ba da maganinsu. Muna ba da maganin sanyi, infection, gonorrhea, kaikayin gaba da kankancewar gaba da fitar farin ruwa a gaba, ciwon mara na mata da rashin haihuwa. Matsalar jinnu, sammu, sihir, duk muna warware su da yardan Allah. Cibiyar Nurul Shabab bata siya iya nan ba, muna tura saƙon maganinmu duk inda kuke a faɗin duniya. Za ku iya samun mu a babbar ofishinmu da ke nan jihar Maiduguri, Borno State, Mafoni Tailoring Plaza, opposite gidan Mamman ya zo kusa da transformer, saman beni, shago mai nomba S63. Sannan muna da reshi a jihar Kano, titin Zuro, cikin Royal Plaza kusa da gidan MTN, hawa na farko, shago mai nomba B26. Za ku iya tuntubar mu ta waɗannan nombobinmu ko kuma za ku iya yi mana magana ta layin WhatsApp kai tsaye. Cibiyar Nurul Shabab ɗaya take tamkar ta dubu. Cibiyar Nurul Shabab tana marhaba da ku sai ku.
Alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda ya saukar da cuta kuma ya haɗa mata da magani, wanda ya ɗaukaka cibiyar Kashful Alil. Cikin amincewar Ubangiji mun buɗe reshe a ƙasar Saudiya cikin garin Makka. Mutanen da ke Qatar, Dubai duk za su iya samun magungunanmu. Sannan mun buɗe reshe a ƙasar Libya cikin Misurata. Muna gode wa Allah Maɗaukakin Sarki, sannan muna godiya ga al'umma da irin gudunmawar da suke bamu wajen addu'o'i. Cibiyar Kashful Alil muna haɗa magani ne cikin nazari da bincike daga cikin manyan littattafai irin su At-Tibbu na Ibn al-Qayyim da Al-Attar wa Kunuzu Tibbu Sha'bi da Ar-Rahmatu fi Tibbi wal Hikma.
Cibiyar Kashful Alil ta yi fice wajen ba da magunguna akan matsaloli da suka shafi magidanta. Muna ba da magani akan matsalar cutar ƙanjamau, sannan muna da list na mutane da suka karɓi magani kuma suka warke bila adadin. Matsalar rashin haihuwa infertility, matsalar sanyi STDs da matsalar istimna'i of masturbation duk muna ba da magani. Matsalolin jinnu, iska, sihiri ko sammu, ciwon hanta hepatitis ko ciwon koda kidney duk muna ba da magani. Ƙarƙashin cibiyar Kashful Alil muna ba da magani akan kowace irin cuta kuma a warke da izinin Allah. A jihar Zamfara za ku same mu a cikin Gusau, a Neja muna cikin Minna, a Yobe za ku same mu a cikin Damaturu. Muna da reshe a garin Abuja, jihar Lagos, Bauchi da kuma jihar Gombe da jihar Kano duk ana iya samun mu. Sannan a Katsina da Sokoto da Kaduna duk ana samun mu. Sannan muna da reshe a cikin garin Maiduguri. A ƙasar Nijar muna cikin Maraɗi da kuma Yamai. Za ku iya ɗaukar nambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku yi mana magana ta WhatsApp a duk inda kuke a faɗin duniya.
Domin duk wani saurayi zai alfahari idan kika shiga motarsa.
Yauwa, kana ji na?
Ina jin ka.
Zan jaddada maka motar da muka baka mai tsada ce.
Ok, na gane.
Ka san hayata muka karɓo.
Na gane, ba damuwa.
Yauwa, ba haka ba. Kana ji na? Ina so in ga ƙwarewarka a aikace amma ba a baki ba.
Kar ka damu, wanda ya haɗa ni da kai ya san ni waye, ya san harka ta ce. Na ƙware a wannan harka, insha Allah baka da matsala da ni. Za a yi duk abin da ya kamata.
To yi kenan, ka gwada, Allah ya kiyaye.
Kin san yanzu haka ina da hotunan ki sun kai kala 100 a cikin wayata?
Wasa kake yi.
Ba ki yadda ba? Bari in nuna miki ki gani.
Bi rayuwa sannu, daina ruwan idanu, ƙarya fure take ba ta ‘ya'ya. Ba ɗan gwamna, burin ka kai ta burga, su ga da kayan hanga, ƙarshen alawa gummai lissafi ta.
Gaskiya ban ɗauka ina da masoya kamar haka ba.
Ɗan gwamna, ɗan gwamna, ɗan gwamna.
Zulaihat, ki gode wa Allah kin samu karɓuwa. Zulaihat, ba nan ƙasar ba, duk faɗin duniya ba inda baki da masoya. Ke fitacciya ce a social media, ki gode wa Allah kin samu ɗaukaka. Yawwa, na ji kin ce za ki biki, yaushe ne bikin?
Saura kwana 3.
Amma ko ban ga an sanar da shi a channel CNN ko BBC ba?
Ka san sanar da biki a cikin manyan kafofin nan sai waɗanda iyayensa suke gwamnati, ni kuma yanzu iyayena ba sa cikin gwamnati.
Haba Suhailat, kar ki ban kunya. Ke yanzu kin fi ƙarfin 'ya'yan manyan da suke gwamnati ma. A tura batun wasa Suhailat, akwai sauran lokaci. A sanar da wannan biki domin kowa ya sani.
To shikenan, za a sanar insha Allah. Sannun ku dai.
Ke ma sanninki.
Wancan koɗaɗɗen mai kalar mata shi kuma waye?
Irin mutanen nan ne da suke following ɗina a social media. Na fito daga gurin gyaran kai ya ce zai rage min hanya. Sai da na ce mai a'a ya tilasta, kawai sai na bari ya sauke ni.
Shi ne wancan ƙaton banza, ƙatilan makatulan, ba dangin iya ba na baba. Za ki shigo motarsa shi ba muharraminki ba, saboda tsabar rashin mutunci ya zo har unguwa ya sauke ki.
Kaga kai haƙuri, ba irin mutanen nan ba ne da kake tunani ba. Ɗan gidan Ambassador El Bashir ne fa.
Ambasada El Bashir ɗin banza, ambasada ɗin wofi, waye shi a Najeriya? Ko Tinubu ne shi? Tinubu ne kaɗai lamba ɗaya. Wani irin renin wayo ne haka? Ka ji yarinyar nan fa.
Duk da dai ba a shiga maganan tsakanin masoya, ai ba Faisal ba, ko mu kika kira za mu zo mu ɗauke ki mu kai ki inda kike so ki je. Amma gaskiya Suhaila, kin yi kuskure babba.
Ni ma ba cewa ne zan shiga motar shi ba, ba irin magiyar da bai dage ya min ba har sai da na shiga. Ka san ko ban shiga motar shi ba sai wasu sun tare ni sun ce lallai sai na shiga. Ka yi haƙuri kar ka ga laifina. Haka matsalar stardom take.
Stardom? Stardom ɗin mace, stardom ɗin banza. Mu za ki gaya wa stardom? Duk arewa ko in ce duk Najeriya ba a yi mace maɗaukakiya kamar Fati Muhammad da Fati Bararoji ba. Ina suke yanzu? Bari stardom ɗin TikTok, stardom ɗin mata na TikTok, ɗin iska waɗanda suka rena uwarsu da ubansu. Ki ji tsoron Allah wallahi, ki san me kike yi. Wannan layin da kika shiga ba layin arziki ba ne. Yaushe ne bikinmu da za ki dinga yawo da wani katilan makatulan ɗan iska ko ɗaɗɗan banza ko ɗaɗɗan wofi? Dan Allah ka ji yarinyar nan wai tana maganar stardom?
Ba za ka gane ba tunda kai ba celebrity ba.
Eh?
Kawai yanzu mu bar wannan zancen, ya ake ciki?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ta ƙara. Ke wai me yake damun ki ne?
Kaga tunda haka ne bari in shiga gida. Na san kai da kanka za ka neme ni in ka huce.
Wannan yarinya fa ta halaka.
Ni ma dai gaskiya abin ya ban mamaki. Suhailat ba haka take ba. Akwai abin da yake faruwa.
Rana ɗaya ta canza ɗabi'unta gaba ɗaya. Tun da muke da yarinyar nan bata taɓa yin abin da ya ɓata min rai irin wannan ba. Kwata-kwata ba ta gani na da mutunci. Kuma ta yi min wulaƙanci ko a jikinta bai dame ta ba, ta yi tafiyarta. Ni fa gaskiya ba zan ɓoye muku ba. Idan yarinyar nan ta ci gaba da yi min wannan abubuwan ba dole, ni zan haƙura da maganar auren nan. Saboda tun a waje tana min haka, waga ta shiga gidana, kaga sai abin da na gani. Ka zo kuma ka rabu da ita a dinga zagin mu ana cewa Hausawa mutuwar aure, mutuwar aure.
Eh, na san haka, amma dai ba za a fasa magana aure ba. Ka kai namiji ne, ya kamata a ce kai ka fi ta juriya da hankali.
Kai Alhaji, ai akwai damuwa.
A'a Faisal, ka daina faɗan haka. Aurenku yana nan daram, ba abin da zai sa a fasa shi.
Ku ba ku sanya nake ji ba ne shi yasa kuke faɗar haka.
To Dauda, ga nan mota dai na dawo da ita kuma na kai ta gida. Lokacin da muka je kuma mun haɗu da saurayinta da shi da abokan shi sun zo, kuma na ga kishi ƙarara a fuskarsa sosai. Ina nufin da aiki ya yi kyau, ya tafi yadda ake so.
Abin da muke so kenan dama, ka kai ta gida.
To yanzu saura cikon balas.
Za a baka cikon balas ɗinka, amma abin da nake so da kai, ka gane, in ka ganta ma kakka nuna ka santa, kan ma ka sake ka haɗu da ita. Ka gane?
Wannan ko baka faɗa ba.
Mu ma kakka nuna ka san mu. Ka gane, ka manta da mu.
Wannan ideal ne kuma an riga an yi shi an gama. Kawai ka sa a ranka kamar ma ba a yi shi ba kawai. Shi ne. Yanzu saura harkar.
Hello DG.
Suhailat, kin san yau babanki zai dawo daga tafiya? Zai dawo ba zai koma ba har sai an gama bikin ku? To wallahi in ga miki kakki bari izo ita da wannan matsalan domin zai bata miki rai fiye da inda kike tunani.
Mama, ni kawai auren nan ne ya fita daga raina, ba na so, saboda Faisal bai san darajata ba, ba zai iya riƙe ni ba wallahi.
Biki taɓa ƙorafi akan Faisal ba. Duk abubuwan da yake hasali ma yaban Faisal kike yi. Don haka a san da biki izo kusa, za ki zo mana sabon zance? To ba ki da ikon canja wannan abin da muka sa shi. Kaki mai da mu ƙananan mutane.
Mama, ai duk wannan ai ba laifinta ba ne.
Wannan duk makircin wasu ne suke son su ga sun lalata aurenta tsakaninta da Faisal.
Biri ya kama da mutum. Me kake son ka faɗi min, Ashiru? Ban fahimci me kake son ka faɗi min ba.
Ladi, mun zauna mun yi tunani, mun yi nazari, mun nemo mutane masu ƙwaƙwalwa da basira. Amma lokaci ɗaya an samu wani ɗan iska ya lalata abubuwan nan. Na sani, da zangon ya kira ni ya ce za mu zauna za mu yi magana da shi akan hidiman bikin nan. Kinga, ai in ya iya ruwa bai iya taɓo ba.
Amma wannan ashirin karfa ne. Yanzu duk wahalar da muka yi kenan ta tashi a banza kenan?
Shikenan. Muna da sauran lokaci, a yanzu lokaci bai ƙure mana ba.
Haka ne. Amma har yanzu akwai wata dama ɗaya da ta rage maka ta zuwa gidan yari. Duk abin da kuke kullawa ina sane. Ka faɗuwar was ɗan gidan gwamnan ƙarya. To lokaci yayi da 'yar gidan gwamnan gaske za ta sa a ɓatar da kai ka je inda ba za ka sake dawowa ba.
Assalamu alaikum, Sassauci ne ke muku sallama.
Sassauci Islamic Medicine, the number one in the world about three treatment: HIV, ulcer, and masturbation. Cibiyar Sassauci ta yi fice gurin magance cututtuka guda uku: HIV, ulcer da kuma istimina'i. Maganinmu na HIV ana amfani da shi ne cikin wata 3 kacal a rabu da cutar.
Assalamu alaikum, Sassauci ne ke muku sallama.
Wannan magani da kuke gani shine na matsalar cutar HIV.
Assalamu alaikum, Sassauci ne ke muku sallama.
Wannan magani da kuke gani shine na matsalar istimina'i. Ana amfani da shi cikin sati 2. Wannan magani da kuke gani shine na matsalar cutar ulcer. Duk ƙarfin ulcer a jikinka za ka yi amfani da maganin ne cikin sati 2 ka rabu da cutar bi iznillahi. Cibiyar Sassauci tana da rassa kamar haka. A cikin garin Kano muna Zoo Road daidai gidan zoo. A cikin garin Abuja muna Dakwa cikin Saya Plaza. A birnin Lagos muna nan a Alaba Rago daidai PPL. A cikin garin Bauchin Yakubu muna roundabout na CBN. A cikin garin Sokoto muna gidan dare roundabout. A cikin garin Maiduguri muna Giwa Barracks Junction. Al'ummar ƙasar Nijar muna nan a Maradi daidai gidan ruwa. Al'ummar Cote d'Ivoire muna nan a Abidjan. Sa'annan cibiyar Sassauci tana tura saƙon maganinta a ko'ina a faɗin duniya. Cikin awa 24 saƙonka zai isa gare ka. Bijahi Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Hello? Na ce na tura ma kayan nan, dan Allah kawo ka duba, tun da sai kira na yake shi yana kamar ni ne bai.
Wallahi ban san ya zan yi bane. Tun da ina ƙoƙarin buɗe abun nan yake buɗuwa. Datan ne ban san me matsalansa ba.
Wayar ta ka matsala ce da ita?
A'a, waya ta bata da matsalan komai.
Amma dai da wani data kake amfani to?
Wallahi wani application din data ne na sauke. Tun jiya ne sub din data, message ko a wasu baya sauka.
Baka da labarin Spark Data ne kam?
Spark Data? Menene kuma Spark Data?
Spark Data wani sabon manhaja ne Da za ka iya siyan data, za ka iya siyan kati da shi.
Da Spark Data za ku iya biyan kuɗin wuta.
Da Spark Data muna TV subscription
na decoders ɗinku kamar DSTV, kamar GoTV da dai sauransu.
Kuma ana biyan WAEC da NECO.
Da Spark Data za ku iya yin bulk SMS. Sannan a Spark Data
duk wanda ya kawo mana referral yana da bonus nasa na musamman.
Sannan muna da customer care ingantacce ta hanyar kira ko tuntuba ta email address ko ta WhatsApp at www.sparkdata.com.ng. Sannan ana samun Spark Data ne a Play Store, inda za ku je ku yi searching, ku yi installing, ku shiga. A nan za ku siyi data, ku biya kuɗin wuta, ku biya waye, ku biya ne ku da duk abubuwan da ya kamata cikin sauƙi.
Spark Data shine namba ɗaya.
Spark Data su ne namu.
Idan ana maganar wanka, ba a ɓoye na cibi. Haka zalika idan ana maganar zahiri, gaibu kuma a barwa Ubangiji. Ku daina kacici kacici wajen zaɓen manhajar da ta dace da ku domin samun sauƙi da rahusa da kuma sauƙin rayuwa. Billsops sun kawo muku sabon tsarin da za ku riƙa siyan data akan ₦210 kacal akan kowace 1 gig. Haka zalika za ka iya converting airtime to cash, ma'ana za ka iya mai da kuɗin layinka zuwa bankinka duk a cikin manhajar Philosophes. Za ku iya siyan katin waya duk a ciki, sannan kuma duk waɗanda suke so su jona API za su iya jona domin a ba su data akan farashi mai sauƙin da za su samu riba.
Ku shiga Play Store ku yi downloading domin karɓar roman garaɓasa.
Bilisop shine zaɓi na. Bilisop shine zaɓi na.
Bilisop zaɓi na zaɓin ku.
Bilisop shine zaɓi na kuma shine zaɓin ku. Kada ku bari hakan ya wuce ku, ku biyo mu.
Tsayuwar da cibiyar Al'ansar ta yi da ƙafafuwanta wajen bincike akan magungunan da za ta ba wa marasa lafiya.
Duka a ƙarƙashin wannan cibiya mai albarka, mun shirya tsab da magungunanmu masu kawar da sihiri ko samu, lalacewar aure da kuma mata masu fama da namijin dare.
Musamman ɓangaren HIV da istimina'i.
Matsalar aljanu da kuma rikicewar kasuwanci, ma'ana kana yin kasuwanci amma kuma kasuwancin naka yana taɓarɓarewa, baka ganin ci gaba. To akwai maganin da za mu bayar a samu nasara da izinin Allah. Duka a ƙarƙashin wannan cibiya ta mai albarka.
Domin samun ingantaccen magungunanmu akan kowace cuta, za ku same mu a garin Kano, Sharaɗa Ja'in, daidai gidan man ɗan Marna. A garin Gombe za ku same mu a tashan Duku, Alhajin Yara Plaza. Sannan a Abuja za ku same mu a Mararraban Nyanya, Orange Market. Mutanen da ke ƙasar Nijar za ku same mu a garin Maradi, daura da masallacin Jingili saman Bene. A Libya za ku same mu a Tripoli, sannan muna nan a Sabaha. Duk za ku samu magungunan mu ingantattu da izinin Allah. Sannan muna iya aika saƙonmu a duk inda kake a faɗin duniya, insha Allah.
Cibiyar Alkausar Islamic.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu al'umman duniya baki ɗaya. Sunana Dr. Abdullahi Musa, shugaban cibiya ta Alkausar Islamic Medicine.
Ina kira a gare ku da kada ku yi ƙasa a gwiwa wajen neman magunguna.
Wannan cibiya ce wacce ta yi bincike akan littattafan addinin Musulunci ta zaƙulo muku ingantattun magunguna.
Amma ba kowace cibiya ce take da ingantattun magunguna da sahihan magunan da irin cibiyar Alkausar take da shi ba.
Ɗaya ƙwal da batir ta biyu wajen magance cututtuka.
Kama daga ciwon HIV da kuma istimna'i wanda yake jawo disashewar gani da kuma yawan mantuwa. Kuma yana janyo ciwon mara da wasu cututtuka na daban wanda ba za ka taɓa tunanin cewa shi yake haifar maka da wannan annoba a cikin jikinka ba. Don haka ne cibiyar Alkausar ta yi dogon nazari don nemo maganin wannan annoba da take damun mutane. Sannan kuma muna ba da maganin hawan jini, ulcer, typhoid, basir da sanyi kuma kowane iri.
Muna tura saƙonninmu a duk inda kuke a faɗin duniya ya iso gare ku cikin aminci da yardar Allah.
Ma'aikatan cibiyar Alkausar suna yin bincike akan cututtukan da suke damu, sannan kuma su ɗora ku akan sahihiyar hanyar don magance irin cututtukan da suke damu.
Cibiyar Alkausar ta yi dogon bincike akan matsalolinmu mu mata, ko mun tanadar muku ingantattun magungunan da za su gyara wa mata jiki tare da cututtukan da ke damun mu mata kamar sanyi, infection, zubewar gashi da matsalan ciwon mara da kuma rashin haihuwa ko rikicewar al'ada. Muna ba da maganin su da izinin Allah. Waɗanda lokacin haihuwansu bai yi ba sai kaga ciki ya zube ko kuma ya haifar musu da wata matsala, shi ma mun samo muku sahihin maganin shi Domin kawar da wannan matsalar. Ku sani cewa kula da lafiya na mai ilimi ne. Kowace mace sarauniya ce a gidan mijinta, amma kuma sai kin yi gyaran jiki. Lafiya uwar jiki. Cibiyar Alkausar ta kowa da kowa ce. Ruwan dare gama duniya.
Ga masu neman babban ofishinmu, muna nan a cikin garin Kano, Zuro Hausawa, Sabon Titi, Sabuwar Plaza, shago mai namba 1, saman bene. A cikin garin Kaduna muna kan titin Abuja Bypass, Tirkaniya, layin tashar Namagi, Muhammed Janka Plaza, shago mai namba 3, saman bene.
Alhamdulillah, na gode kuma ne kowa godiya da fatan alheri.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A bisa koyarwa irin ta addinin Musulunci, addininmu ya horar da mu cewa saka farin ciki a zukatan 'yan uwanmu musulmai yana da matuƙar fa'ida da falala, musamman a lokacin da mutum yake cikin kunci ko wani hali. Hakan yasa cibiyar mu ta Al'afiya Islamic and Herbal Medicine ta yi duba akan baiwar da Allah ya bamu wajen sarrafa ingantattun magunguna domin mu saka farin ciki a zukatan wanda Allah ya jarrabe su da cututtuka. Dukkan musulmi mai imani ya san cewa babu abin da ya gagari Ubangiji, kuma shi ne ya ƙagi cuta domin ya jarrabi imaninmu. Shi ya umarci mu nemi magani domin kuwa ya saukar da waraka a kowace cuta. Mun nutsa cikin binciken littattafai mabambanta na koyarwa addinin Musulunci, muka gano ingantacce kuma sahihin maganin HIV, samun ƙarancin sha'awa, ƙanƙancewar gaba da kuma saurin inzali, yawan mantuwa, bugun zuciya ko kuma yawan kasala. Dukkaninsu alamomi ne na istimna'i, wato biya wa kai buƙata ta hanyar amfani da al'aura. Muna ba da maganin sanyi kowanne iri, ciwon hanta, sikila, ciwon siga, matsalar aljanu, typhoid da malaria, hawan jini, har da magungunan ƙarfin maza da dukkan nau'in cutar da take damu.
Domin ganin na faranta wa mijina cikin zamantakewar mu ta raya sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hakan ya sa na kulla ƙawance da shahararriyar cibiyar da babu kamar ta wajen magance matsalolin mata, wato cibiyar Al'afiya Islamic Medicine, wajen magance matsalar sanyi da magungunan ni'ima, gyaran jiki har da zubewar gashi, duk ba a bar ni a baya ba. 'Yan uwana mata, akwai tarin sirrikan da cibiyar Al'afiya ta tanadar mana wanda sai kun zo za ku gane wa kanku kuma ku ji daɗin sa. Ba kya so ki zama ta ƙarshe kuma a barki a baya? To ki kulla alaƙa da cibiyar Al'afiya, sai ki zama sarauniya ko da baki da sarauta.
Za ku same mu a jihar Kano, Ɗorayi, Ciranci, Benin Park House, inda yake kallon masallacin Juma'a da ke Ciranci, saman bene, shago mai namba 6. Kuma muna tura sako a duk inda kuke a faɗin duniya cikin aminci. Mun gode.
Na kasa samun natsuwa da sukuni, na kasa lallashin zuciyata. A koda yaushe farin ciki na ƙara nisanta ta yake yi, kuma na tabbata kai kaɗai ne zaka iya yaye min damuwan da nake ciki.
Rantsatsen kamfanin nan da ya saba kawo muku ingantattun Adnan Adi Films Productions ya ɗora muku ci gaban shirin nan mai farin jini.
Ya kamata a ce ka buɗe wasu sababbin ƙofofi domin shigowar baƙi cikin duniya. Kabir, kai ma ka sani a faɗin duniyar nan ban ga wata 'ya mace da nake so sama da Mufida ba.
Zafin Hannu zango na biyu.
Me yasa baka taɓa tunanin yadda nake ji ba a duk sanda kake faɗa min wa'innan magana?
Ki yi haƙuri, Mufida kaɗai nake so, ita ce zaɓi na.
Burin mace ne ta samu mijin da za ta rayu da shi cikin farin ciki da salama.
Sannan ko babu ita, wata 'ya mace ba ta taɓa burge ni.
Ba kai ba ne kake neman yariyar nan sai ba 'yar gidan Malam Inuwa?
Eh, ni ne, me faru?
Zafin Hannu zango na biyu.
In Allah da satin da za mu shiga zan anshi kuɗin gaisuwa da sadaki na auren Mufida.
Burin mace ne ta samu mijin da za ta rayu da shi cikin farin ciki da salama.
Ita Adamu take so.
Adamu kika ce?
Waye ya dace da ita?
Ina so ka je ka samu iyayen yarinyar nan da ka bata oda, ka je ka musu magana akan maganan auren ku.
Aure kuma yaya?
In Allah ya kai mu gobe za a ɗaura maka aure da kai da Mafida.
Masha Allah.
Ni na kasa gane wani irin kalan neman aure ne.
Wallahi umma, ni ma abun yana ɗaure mun kai.
Amma kai lokacin da kake suke neman jini, ka je ka ba su jiki na rawa ko? Na gaji gaskiya.
Ka sa a ranka Mafida ta zama matarka. Insha Allah.
In Allah da gobe za a ɗaura maka aure da Mafida.
Kenan dama dukansu samarin ta ne.
A'a wallahi.
To amma yanzu a cikin su waye za a aura kenan?
Mufida na da zaɓin rayuwa a ɗaya daga cikin duniya uku da ke zagaye da ita.
An faɗa min ban yadda ba, na gani na kasa gasgata. To amma ki sani.
Idan yariyar da asiri ta maka, na rantse da Allah sai na lalata shi.
Wanda ya shirya shirin, Tahir Yusuf T Zazzau.
Dama dalilin da yasa suke mun yawo da hankali kenan aka ki tsaye da ranar auren mu.
Aure kuma?
Iyayena sun bani sati 2 a tsaye da maganar aure.
Aminu.
Wanda ya rubuta ya kuma ba da umarni, Usman Abala, Sai Haƙuri.
Ko wasu dai da jikin wasu gidansu suke rayuwa. Ƙodar wani ne a jikinki, sannan kuma jinin.
Ke malama, dakata da maganganun ki, ya tsaya iya haka. Idan ba haka ba, wallahi yanzu sai na nuna miki kalata.
Ba dole ki gane ni ba, ni da kuɗi na aka sai muku gida.
Eh, gidan masu goro. Ashe Mufida za ta yi aure?
An tsaida maganar auren Anti Mufida.
Ni a matsayina na yayanka zan aura ma Mafida wanda take so.
Amma wannan auren naki sai ka ce na munafunci?
Geme geme da mu. Yaye mana ketin mus.
An sako Mufida. Da auren naki ya mutu, me yasa baki koma can gidan wan mahaifin naki ba?
Za a fara sakin wannan shirin ne a ranar 14 ga watan biyu shekara ta 2024 a tashar T Zazzau TV a manhajar YouTube. Za a iya samun mu domin neman ƙarin bayani a waɗannan lambobin: 08039904456 ko 07035349114.
Ɗan gwamna, ɗan gwamna, ɗan gwamna, ɗan gwamna. Bi rayuwa sannu, daina ruwan idanu, riya fure take ba ta ‘ya'ya. Ba ɗan gwamna, burin ka kai ta burga, su ga da kayan hanga. Ƙarshen alawa mai lissafi ta wunsulo a turba. Ɗan gwamna, ɗan gwamna, ɗan gwamna. Rayuwa da lissafi a kanta, abi ta kaddara yadda duk ta rubuta. Biyewa rayuwa ke sa wasu wauta. Ga ɗan gwamna nan haka shi ya biye ta. Sunan sama ya sauya shi, a haka wai na birni ne shi, daga Ɗahiru Diboy ne shi, sunan da shi ya sawa kan shi, mai ɗan gwamna.